Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef. In the Mr. Chef Extra Jara promo, buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.
Ni ɗin ma ai shi ne nake yi. Ka tuna ni ɗin nan har ɓata muka yi kusan yi da kai a kan Lami. Ka manta da maganan shi, an ji Aminu. Ai sorry, in ji Babayo. Shin ka manta da wannan? Yadda za a gyarawa, ai yanda ake gyara, kai da Allah manta da wannan. Ai yanda yanzu ake son a gyara ake.
You see, my rapport with the artists, like
'Yan wasan kuma sun ban mamaki, kamar ma'aikata, saboda suna da daraja sosai, domin kowane 'yan wasa cikin fim na asali ya san aiki ko ta san aiki. Da kuma mataimakin daraktan ya aikata aiki mai kyau ta wajen tabbatarwa cewa yana ɗaukar cikin 'yan wasan ta hanyar wasansu kafin su tafi a kansa, saboda haka za su fi fahimtar wasan.
And the actors too, even when I give them gesticulations, when I tell them.
Kuma wasu lokuta ina sadarwa zuwa ga 'yan wasan ta wurin jikin karamci da za su iya fahimta ya kuma bani abin da nake so. Dangantaka tare da 'yan wasa a wajen aiki ko lokacin da ba ma yin aiki suna da dama. Za mu yi aiki da kyau lokaci tare. Ni darakta ne wanda ba daga ƙabilar Hausawa ba ne, amma 'yan wasan sun karɓe ni kuma sun yarda da ni a kodayaushe. Saboda haka dangantaka tsakanina da ma'aikata da kuma 'yan wasa a Rayuwa Asali yana da kyau.
Everybody's always happy, and so it's wonderful. I can say both the cast and crew of Rayuwa Asali was outstanding.
Ni dai ka ji dai maganar da nake ma, maganar Lami nake.
To ai ni ɗin ma maganar Lamin nake maka. Wai ka manta har faɗa muka yi ni da kai saboda Lami?
To, Babayo, ai.
Cut. Why these kids dey do us like this?
Su waye ne wai?
Gaya maka mata.
Amma
Since this morning wey we no see them.
Da ita nan mana kuma.
Since morning that we did not see these children, we are working well. Now we just put camera outside now.
Kuma wallahi an fara karatu.
It's not fair now. No, but look at these people, they are quiet now.
No, this one, sir.
The boys are always quiet.
Ba za ka yi taka ba wallahi. Kowa ya je tashi kawai.
You know, every production has
A kowane sana'a tana da nata ƙalubale. Ga misali, samun sauti mai kyau ko haske mai kyau a same shi ba su isa ba. Kuma za ka yi mamaki da abin da zai iya zama dalilin. Sannan kuma akwai wata babbar matsala da muka fuskanta tsakanin ƙauyen da muke yin fim ɗin da garin Gusau, inda muke kwana. Akwai wani rana da aka yi ruwan sama sosai, kuma kogin hanyar zuwa ƙauyen ta cika. Sai da mun yi tafiya na kusan kilomita 100 don samun damar shiga ƙauyen. Kuma za ka gan ba mu da lokaci da yawa a lokacin da muka isa ƙauyen. Abu na biyu, yanayin wurin na da zafi sosai, kuma babu ruwan sanyi na sha. A lokacin da muke wurin, na yi baƙi saboda yanayin zafi, amma a duk wuraren ba matsala, saboda jita-jita da mun ji game da jihar Zamfara. Ba wanda ya yanka mana hannayenmu, aikinmu ya tafi cikin salama. Wajen da muka samu 'yar matsala na tafiya mai tsawo kafin a kai nesa da wurin inda muke aikin.
To zan ce ba mu da wata matsala na zaman lafiya, domin mun haɗu da sababbin mutane, mun yi sabbin abokai kamar yadda aka saba. Aikin dai ya tafi lafiya yadda muke buƙata.
We met new people and we made new friends as usual, and it went well.
Okay. Stand by. Stand by, people. Roll and confirm. Quick shuru, please. And action. And go.
Kowa ya ja zare, idan ya tsinke bai ja shi daidai ba. Kowa ya ja zare, idan ya tsinke bai ja shi daidai ba.
A Baba yau, wai shin ni ne kuma na zama abin zolaya?
A'a. Abin da nake so ka gane, wallahi ni ba waƙa zolaya ce ta sa nake yi ba wallahi.
So magana na zo ne domin mu yi magana da ke akan Lami.
Akan Lami?
Eh, don ka san santa nake fa sosai.
We're talking about the language barrier.
Magana da harshen Shamaki ina fahimta ƙwarai. Ina fahimtar ƙwarangwal Hausawa, amma ba na iya faɗi.
Gaskiya ne.
Eh.
Amma zan, anyway, I no sabi am.
Ai, bla, bla, bla.
Ai, bla, bla.
Which of the scene is
And so it's always the
Saboda haka yana da wuya koyaushe a gare ni in sadarwa zuwa 'yan wasa abin da nake so, amma ta hanya da taimakon mataimakin darakta Alhaji Magaji Suleiman, wanda babban darakta ne a fina-finan Hausa, yana yin iya ƙoƙarinsa don yin fassara a gare su akan abin da nake so 'yan wasan su yi min. To Alhaji Magaji dai ya taimaka mani a cikin wannan shugabanci, amma wani lokaci amfani nake yi da shi da tilasta kaina da yin magana da harshen Hausa, kuma kowa da kowa za ta yi dariya, amma wani lokaci har da cewa suna fahimtar abin da na yi ƙoƙarin na gaya musu, ko da yake yana da ɗan wuya, amma da taimakon mataimakin darakta sai aka sanya abin ya yi sauƙi.
Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jara promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.
Ko da yake na fahimta labarin 'yan wasannin daga farko har ƙarshe, domin ina cikin tsara labarin rayuwa, don haka na san labarin da nake umarta. Na san sarari, na san abin da nake so daga wajen 'yan wasa, har idan wata 'yar wasa ta yi abin da ban gane ba, zan ce ba haka nake so ba, sai an sake yi, domin na fahimtar rubutu da episode da kuma labarin. Haka kuma al'amarin ya taimake ni cin nasara da ƙalubale a harshen Shamaki.
Overcome some of these challenges I have in the language barrier. So that's that.
Gaskiya fa ya kamata mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan Bahago.
Ai shi yasa na ce faɗa tsakanin ni da shi kada Allah ya kawo sauƙi.
A kaga, ina fa da wata shawara, kuma idan aka bi ta ina ganin za a samu mafita.
Shawarar mene?
Mu kai ƙaransa mana.
Ƙara?
Eh.
To bari in gaya maka, kada ka kuskura ko da wasa maganan ƙara ka kai ƙaran shi, saboda za ka ɓata mana shiri. Ka bar mu da shi mu aiwatar da abin da muke so muka shirya kuma.
Baba yau, Ni ina ganin idan muka kai shi ga hukuma, to magana za ta zo ƙarshe.
A'a, babu wani maganin hukuma kamar yadda ka ji ɗin nan. Ina gaya maka. Kada ka kuskura ka kai ƙaran shi ko ina, ka bar mu da shi, akwai shiri wanda muke aiwatarwa akan shi.
Haka ne?
Kwarai.
To ai ni dama ni buƙata ta ya daina abin da yake yi.
A'a, to ka sha zaman ka, ka kwantar da hankalinka, ka ƙyale mu da shi. Kada ka kuskura wani maganan ƙara ya kai.
To shikenan.
Mu aiwatar da abin da muke so mu aiwatar akan shi.
To shikenan. Dama can ni ba ni cikin damuwa.
To shikenan.
Ko ma da ita ɗan kaɗan ne.
Cut. Thank you. Okay. Kai, Bahago. Episode. Go now. Ah, I no be mumu now. Episode 97. And master shot. Hey, Malam, Malam, Dala, Dala.
Ga yallaɓai.
My favorite scene of
Scene ne da ya fi kowanne a Asali a Rayuwa na cikin episode na ɗaya, domin dukan labarin an shirya zuwa episode da episode. Episode na ɗaya ya gabatar da dukan wasan kwaikwayo na labarin. Yadda rikici tsakanin Bahago da Baballe suka fara. Kasancewar Baballe shi suna soyayya da Balira. Amma Bahago wanda ya cika nuna cewa yana da ƙarfi, yana son Balira da dole, da kuma a cikin shakka daga cikin rikicin. Bahago da abokansa, Abashe da kuma Mashi, suka bi Baballe da gudu amma ba su kama shi ba. Suka tafi wani wuri suka huta a saman dutse. A lokacin Bahago yana bayyana masu san rai kan dangantaka tsakanin Balira da Baballe. Ka san abin da Abashe ce? Ya gaya wa Bahago cewa ita mace ba a yi ta don mutum ɗaya ba. Sai ga Bahago ya yi hushi sosai kamar ya tsara Abashe.
Women is not made for one man. And it was as if Bahago should come up.
Inda kun hana magana, na yi shiru.
Ba hana ka magana aka yi ba, wani lokacin ne magana taka takan zama ta banza.
Maza yi magana, amma in yayi ba daidai ba zan rufurfuɗe shi kaca kaca da namansa.
Ye? Daman ba wata magana zan yi ba. Ni tsayawa ne na lura na gani ita fa mace ba a yi ta dan mutum ɗaya ba.
Ka ce me? Ka ji ko? Idan ba a yi ta dan mutum ɗaya ba, shuri wajen wasan makaho ne? Ko ko ni tsaransa ne?
I know, but you see,
Abin da ya sa na fi son scene ɗin shine a tsakiyar mai tsananin tashin hankali, a ta yaya Abashe zai yi irin bayani da zai iya jawo mashi mari? Bahago ne da yana da daraja sosai a wajen Abashe da kuma Mashi, don haka duk abin da ya aikata ba wanda zai kula da su domin shi shugabansu ne. Duk inda ya tafi shi za su bi shi, don haka mai zai sa Abashe ya yi irin wannan bayani a lokacin da ran Bahago ya ɓaci shi ne abin da ya sa ni a damuwa. Shi ne dalilin da ya sa na ce scene ne da na fi so fiye da kowanne.
Well, I
To gaskiya al'amari ita ce, 'yan wasa mafi kyau a shirin Asali a Rayuwa guda biyu ne. Kuma su ne Abashe da Bahago.
The reason why is this.
Abin da ya sa shi ne, wanda ya taka role ɗin Abashe mutum ne mafi hali domin yana da wasa da ban dariya. Saboda duk tashin hankali da kuma matsaloli da ke cikin fim ɗin, ban yi dariya ba kamar irin na Abashe.
Sa'an nan kuma shi ne wanda ya fi kwantar min da hankali a matsayina na darakta mai ba da umarnin wannan shiri. Saboda haka abu ne kamar farin ciki a gare ni.
Me as a person, as a director on set. So it's like an antidote to my own stress.
Kai a ina ka ji? A ina kai ka ji?
Na zo wucewa cikin gari ne. Sai iska ta ɗauko magana.
Ƙarya ne. Ya ga nan. Bayan gashi nan magana dina cara a cikin gari, kowa ya ji a cikin gari yana cara.
Abashe! Abashe! So nawa na kira ka?
Tara.
Abashe! In na cika na huɗu sai na tsaga ka bi kamar rama.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
So the character is one.
Na ji daɗin wasan shi sosai, kuma dole ne in ce shi na fi so a cikin 'yan wasan. Na biyu kuma mutumin da ya taka role ɗin Bahago, Nasiru Ahmad, shi ma ya taka role ɗin sosai, ya bi abun harafin sosai kuma ya yi kamar yadda nake so. Idan ka duba za ka ga cewa kamar halinsa haka yake a gaske.
Aure ba za ka gane ba ne. Wannan rigar da kake ji da gani, ka je birni a koro kama arziki ne. Na ɗinka su ne da yawa saboda duk inda na bi a san na bi.
Au. To, saboda ka zama abin kwatance kenan. Eh? Ka zama abin kwatance ko ina ka bi sai a nuna ka.
Ka gama?
Ban gama ba.
To, ya kamata ka je ka fara gaya ma ɗanka gaskiya ba ni ba. Me nake yi wanda bai daidai ba?
Baka ma ga abin da kake wanda ba daidai ba? Bahago!
Wanda lokacinka.
Do I have
A ina da abinci da na fi so kuwa. Ban da shi duk wani abinci da suka kawo zan ci. Amma akwai abinci guda ɗaya kaɗai da ba na so, shi ne tuwon gari. Ba na son shi, ko ni a matsayin mai iyali na san ba na son tuwon gari. Ko a gidana kuma ko matata ba ta dafa min shi, ko lokacin da ina yaro ban taɓa son shi ba. Amma idan an bani abinci ko kuma idan babu wani abinci sai gari, kuma a lokacin ina tsananin fama da yunwa, to zan ci. Amma idan ina kan aiki, ina da haƙƙi da zan zaɓa dukkan irin nau'in abincin da nake so. Kuma kamfanin GBN sun ba mu dama da mu zaɓi abinci iri guda biyu a kullum, kuma idan za ka iya ci iri ɗaya ba, za ka iya cin sauran ɗaya. Ni kam ba ni da matsala. Ba ni da matsala na abinci a wurin aiki, domin na lura cewa muna da abinci iri-iri a Najeriya. Alal misali, da miyan kuka da Hausawa suke ci, Yarbawa ma sukan ci shi. A lokacin da muna Zamfara, idan masu kawo abinci ba su shirya ba, ina zagayawa inda suke sayar da miyan kuka in saya, don kuma shi ma abinci ne kuma ina son sa a matsayin abinci.
That fura da nono, I took plenty of it.
Saboda haka dukkan abincin da ya samu zan ci shi. Nakan sha fura da nono kuma shi ya sa na ƙara fari a yanzu hakan nan ma.
Fura da nono, so that I know. That's why I think I have fresh skin.
To Allah ki tsaya, to Allah haba. In kuma ki tsaya ba, ba za ki ji komai daga gare ni ba.
To ina jin.
To ai kuma da kika tsaya. Yanzu wannan tun daga Laraban da shi ba nake biye da ke ina ki tsaya, ki tsaya. Kuma sai tafiya ki.
To ai na ga na tsaya ba abin da zaka mun ban da bacin rai. Ba abin da zaka yi.
Me zan gaya miki wanda zai bata miki rai?
To ai kai in baka gaya min ba, budurwar Kalami ta gaya min ko?
Lamin ne za ta bata miki rai? Kuma har da ƙawayenta?
Ah, to wa daure mata gindi in ba kai ba?
Haba Barira.
Dan haka ka ja kunnanta. Ka ja kunnanta, in ba haka ba wallahi duk ran da yarinya ta kara min sai na mata dan bura uban duka. Dukansu na gaya maka. In kaga zaka iya shi kenan, in ba za ka iya ba.
Barira, a ban gama magana ba za ki.
To ki
And talking about weaknesses.
Maganar kasawa, na yi imani cewa kowa na da kasawa, kuma wasu za su sani, Wasu ba za su sani ba.
Sound. May I beg sound
Amma a gare ni, na kasance ma'aikata sun ce ba ni da haƙuri, wai na cika fushi, kuma na cika yin ihu. Amma zan iya musu ihu idan ina so in ga aiki ya tafi daidai. Ina tsammanin kasawan kenan, kuma ba wanda ba shi da kasawa. Amma zan yi aiki da kan fushi don tabbatar da cewa na sarrafa shi. Amma kuma wani lokaci muna da buƙatar ihu don tabbatar da sakamako mai kyau a wajen ayyukanmu.
What should be done should be done.
Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jara promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.
Ayye lale, iyarai, ayye lale, maraba sangaya. Na buɗe taska, dole ne in taka, in rawa a gabanka, don ka bana shakka. Ai za ka yi murmushi, na riƙe ka a raina bana